Khadijatu binti Khuwailidin bin Asadin bin Abdul Uzza bin Qusayyu bin Kilabi bin Murrata bin Ka'abi bin Lu'ayyu. To wannan shine nasabarta, ta haɗe da duk nasabar manzon Allah. Abin da nake so a gane a wannan, ta haɗu da manzon Allah ne da akan Qusayyu ɗan Kilabi, kuma ita ba Ƙuraishiya ce, alƙuraishiyatun al'asadiyya. Wannan ita ce nasabar Nana Khadija ta ɓangaren mahaifinta. Mahaifiyarta kuwa sunanta Fadimatu binti Za'idatu bin A'asam. Fadima binti Za'ida bin A'asam. Wannan shine nasabar Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Kuma kamar yadda na faɗa, tana da laƙuƙuba da dama a gurin Ƙuraishawa kafin musulunci. Daga ciki, kamar yadda na faɗa, ana yi mata laƙabi da at-ɗahira. Don haka wannan ɗahira ɗin shi na Fadima ta gada daga cikin sunaye. Sannan ana kiranta da at-tayyiba. Ɗayyiba ɗin nan shi ne ɗanta Abdullahi, ɗaya daga cikin ‘'ya'yayen manzon Allah igada ake ce mai at-tayyib, wato bi ma'ana tsatsarka. Ashe idan muka yi duba da wannan nasaba tana na Khadija, za mu ga nasabarta da manzon Allah kusan abu ne guda ɗaya. Shi huwa Muhammadu bin Abdullahi bin Abdulmuttallabi bin Hashimu bin Abdulmunafi bin Qusayyu. Kaga bambancin su mutane ne guda huɗu: Abdullahi, Abdulmuttallabi, Hashimu, Abdulmunafi. An samu hula huɗu. Ita kuma Khadija, Huwailadu, Asadu, Abdul Uzza, Qusayyu. Kaga sai ka ga an yi daidai wa daida. Tsakaninta da Qusayyu akwai mutum huɗu. Tsakanin manzon Allah da Qusayyu akwai mutum huɗu. Nana Khadija ita ce mafi daraja a cikin matayen manzon Allah, kamar yadda manzon Allah ya faɗa da bakinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Nana Khadija da alkhairi bayan wafatinta. Kuma kamar yadda Shehu Yusuf Nabahani ya faɗa na karanta muku, ita ce kaɗai a cikin matayen manzon Allah wacce ita zauna ita kaɗai da manzon Allah. Ta zauna da manzon Allah tsawon shekara 25 da wata 4 da kwana 3. Daga ranar da ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ranar da manzon Allah isaka ta a cikin kabari, to wannan shine adadin shekarun. Shekara 25 da wata 4 da kwana 3. ‘Yan uwa, mi jinjina, mi ban girma, mu duƙa ƙafafuwanmu, mi gaisuwa ga sirrin annabta, mi gaisuwa ga wacce ta ɗauki ragamar annabta a kafaɗarta, mi gaisuwa ga wacce ta ƙaunaci manzon Allah, mi gaisuwa ga uwar ‘ya'yayen manzon Allah, mi gaisuwa ga mahaifiyar dukkan sharifai, mi gaisuwa ga uwar muminai, mi gaisuwa ga wacce Allah maɗaukacin sarki ya yi mata albishir da gida A aljanna. Mi gaisuwa ga mahaifiyar Nana Fadima, mi gaisuwa ga kakar Hassan da Husaini, mi gaisuwa ga uwar gida a gidan manzan Allah, Nana Khadija bintu Huwailadin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.